Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Idan baki ne ku, sannunku da zuwa, kuma sunana Maryam Mustapha. Idan kuma kun saba kallon videos ina, barkanku da dawowa. A yau zan nuna muku yanda ake gyara wato mistakes, wato kurakuran kwalliya kenan. Idan kika yi kuskure a kwalliya, wasu ba su san yanda za su yi su gyara shi ba. Shi yasa na ce insha Allahu a wannan satin zan nuna muku yanda za ku gyara kurakuran kwalliya da kuma abubuwan da za ku yi amfani da su gurin gyara wannan kurakurai. Yanzu kafin mu nisa, bari na nuna muku progress ɗin da muke samu, don mutane da yawa wanda suke kallon videos ɗin nan suna yi a fuskokinsu ko a fuskokin wasu, suna turo min. Don haka bari zan nuna muku saboda in ƙara muku ƙarfin gwiwa, kusan cewa za ku iya yin kwalliya kuna zaune a gidajenku ba tare da kun samu wata matsala ba. Babbar matsalar da ake samu shine wasu daga cikinku suna kwana da makeup. So idan kina kwana da makeup, dole za ki dinga samun matsala a fatarki. Number one, za ta sa miki pimples ko dark spots ko kuma wasu abubuwa, kuma fasa ƙurji ma yana jawo tabo a fuska. In suna da pimples, za ku ga suna yawan taɓa fuskansu, motsi kaɗan hannunsu na fuskansu, suna fasa ƙurji. The moment kike fasa ƙurji a fuskanki, the more kike ƙara jawo kanki dark spot. Idan kika yi ƙurji normally, za ku iya amfani da Retin A cream, ba gel ba. Retin A cream ku shafa, yana goge tabo kuma yana kashe ƙuraje. Though yana sa mutane su yi baƙi, amma kuma zai kashe miki duk wani ƙurji, sannan kuma ya goge miki tabo. Amma idan ke ma abociyar sa hannu a fuska ce, idan kina da pimples ki dinga faffasa shi, to dole zai ban miki tabo. Kuma ba kowane irin cream bane ko kuma face wash ko soap ko wani abu da zai iya fitar miki da spots ɗin fuskanki. So you have to be very careful idan kina da pimples a fuskanki, ki daina samun wani habit ɗin always ki dinga faffasawa faffasawa. Shi yasa za ku ga fuskata bani da ƙurji, bani da spots. Na ɗaya, bana kwana da makeup. Duk dare, ko biki na je, ko me na je, ko shooting na gama yi, ko me na gama yi, bana kwana da makeup. Sai na tabbatar na goge komai da komai from A to Z, na wanke fuskata, na yi skincare, night skincare routine ina kafin na ci gaba. So yanzu na shafa foundation off camera. So yanzu na je na yi highlight, na yi setting a off camera. Yanzu ragowar na jikin beauty blender na, setting powder da yake jikin beauty blender na, ragowar zan yi amfani da shi ne setting din ragowar fuskata. So yanzu zan yi amfani da glitter. Kowa ya san glitter idan aka sa shi yana ɓata ƙasan ido. So yanzu zan je in shafa glitter, ku gani in ya faɗo ban yi baking ba, ya za a yi na cire shi. Zan yi amfani da glitter ɗin Candy Beauty Line a shade ɗin Coco concealer. Za ku ce wannan me take yi, ba ta zana jagira ba. Ah, duk ku tsaya ku gani, daki-daki nake bi sabida kada na yi jumping wani. Contour powder ɗina ta cikin Zikel Cosmetics powder palette ɗina da wannan Zoyowa puff brush ɗina zan yi transition, gashi. Sometimes za ku ga idan kun zo yi, ba kwa son transition ɗinku ya dinga fita out of irin inner corner ɗinku, za ku ga sometimes kun kashi har kusan nan ba tare da wai kuna so ba, kawai dai sabida hannu wani sa'in ba steady yake ba, yana shaking. So idan kin tsinci kanki a wannan halin na eyeshadow ya fita daga cikin inner corner ɗin bayan da ke so ba, kin fi son shi a ciki kaman haka, za ki iya amfani da setting powder ɗinki, gashi, ki rufe shi. Sai an tabbatar brush ɗin da za ki saka ki rufe shi da shi babu ragowar eyeshadow ɗin da kike transition da shi, because idan akwai ragowar eyeshadow, zai yi setting powder za ta yi mixing ne da wannan, za ta yi mixing ne da eyeshadow, kuma maimakon ki gyara sai dai ki ɓata. Gashi.
Waɗanda ba su ƙware sosai ba za su iya samun problem a irin nan. Idan kika je kika sa concealer kika ce za ki rufe, sai ya yi caking. Inda kike so ki rufe ɗin ba zai rufu ba, sannan kuma foundation ɗin ya miki caking a gurin, kuma ya ɗan yi cycle a nan gurin inda eyeshadow yake ya nuna, sannan kuma nan foundation ya zagaye shi. Kin ga yayi caking kenan. Sai ki ɗan bar setting powder ki idan bai fita gaba ɗaya ba, ki bar ta ta ɗan yi baking, ta ɗan yi sitting a gurin tukunna, sai ki dabbing da kin rage, bai miki wannan wing ɗin ba, in ba kya so ki kenan. In kuma kina so ki yi daidai. So shine ina rage intensity ɗin. Yanzu next abin da zan yi shine zan je in ɗau Classic Makeup USA glitter glue ɗina, na saka shi a iya inda nake so in ɗora glitter na. Gashi za ku rage, ku tabbatar ya ragu sosai, saboda in ya shiga cikin ido yana zafi. Ɗan sha kaɗan, yana sha za ku zo ku ɗora eyeshadow ɗinku na inner corner, idan ba gaba ɗaya za ku saka ba kenan. Idan kuma gaba ɗaya idon za ku saka glitter ɗin, to ba ruwanku da yin wannan. Yanzu na saka, yanzu zan je in ɗauko glitter na ɗora. Idan da hannu za ki saka, ya fi miki sauƙi ki saka shi da hannu akan ki saka shi da brush. Kun ga idan da hannu ne ba zai dinga zuba sosai ba, amma idan kika yi amfani da brush, bari ku ga, za ku ga duk ya fara zuzzuba akan fuskata. Gashi, gashi. Kun gani duk ya zuba, gashi ba a yi baking ba. Yanzu ya za a yi mu gyara wannan mistake ɗin? So idan kika samu irin wannan eyeshadow glitter fallout ɗin, kada ki ce za ki amfani da brush ki sweeping ɗin shi da ƙarfi ko ki danna brush ɗin. Abinda za ki shine ki samu setting powder ki yar kaɗan, ki sweeping ɗin shi a hankali, a hankali, a hankali, sabida ki rage. Idan kika sweeping a hankali, kin ga kin rage. Idan kika danna brush ɗinki, wani zai ƙara danƙarewa a gurin kuma zai yi wahalar fita. So sai ki ɗauki sellotape ɗinki wanda kin riga kin manna shi a wani guri ya rage gum, ya rage gum, sai ki dinga ɗaukewa a hankali, a hankali da shi. Haka. I don't know ko kuna gani gaba ɗaya da sellotape. Inda babu sosai sai ku sassaka ku ɗauke glitters ɗin gaba ɗaya. Gashi nan ina ɗaɗɗaukewa. Za ku ga ya mugun raguwa akan lokacin da na fara sakawa. Hannunki akan sellotape ɗin, ba a wajen sellotape ɗin ba. Shi yasa zan fi advising, idan zaki ido mai glitters, kada ki fara yin skin work, ki fara yin ido, ko kuma ba za ki gira ba dai, ki fara yin ido, ki goge glitters ɗin, sai ki ɗora foundation ɗinki da concealer ki. Idan ke yar koyo ce, hakan zai fi miki sauƙi. Ina samu beauty blender ɗita da yar concealer ta yar kaɗan a jikinta, yar kaɗan. Gashi, sai na gyara. Gashi gaba ɗaya ya ragu. In kun lura sosai za ku ga ya ragu sosai, na cire glitters ɗina. So yanzu nake so ku abin da nake nufi da ku daina amfani da eyeshadow brush ko puff brush ko flat brush. Wannan shine flat brush, wannan shine puff brush. Kada ku yi amfani da kowanne daga ciki gurin saka glitter, ku dinga amfani da ɗan yatsan ku kuna sakawa, shine ba zai dinga zuba sosai ba. Glitter glue ɗin sai ki saka yatsanki ko index ko middle finger, duk wanda kika sa a ciki zai yi. Gashi nan zai ebo miki, zai ɗora miki. Kuma ya zamana inda za ku saka glitters babu fanka ko iska, because iska tana ɗaukan glitter nan da nan ta watsa shi gurin da ba a buƙatarsa. Za ku gani ai bai zuba sosai ba kamar yadda wancan ya zuba da na saka da brush. Ya amfani da beauty blender ɗita in ɗauke Wanda ya faɗi, because beauty blender ma za ta iya ɗauke muku idan ba shi da yawa, amma idan yana da yawa, gaskiya beauty blender ba za ta iya ɗauke muku shi ba, sai dai ku saka sellotape. Zo ga shi na gaya muku yanda za ku yi. Bari in je bayan kamera na zana gira na ƙara. So yanzu na gama zana gira off camera, zan je na shafa face powder. Za ku ga 'yar kaɗan zan saka. Raguwa sai mu ƙara dangwalowa, mu sweeping under eye area mu. Duk wani raguwan glitter da bai fita ba yanzu zai fita. Gashi za ku ga babu glitter ko guda ɗaya a ƙasan idona. Mu saka smudged eyeshadow. Za ku ga wasu suna sa eyeshadow a nan lower lash line ake ce mishi da Turanci. Wasu suna sakawa a lower lash line, gashi, saboda ya ƙara musu girman ido. Amma wani sa'in za ku ga hannu ya yi mistake. Vent kika samu haka ko kika samu ya sauko da yawa haka, yayi yawa, abinda zaki shine ki ɗau powder brush ɗinki, ki sweeping, ki rage. Number one kenan. Idan kika rage wanda maybe hannunki ya kuɓuce kika zana shi layin, gashi za ku ga ya fita. So sai ku ƙara ragewa. Za ku ga akwai wani har zuwa nan yayi yawa. Idan hakan ta faru, abinda za ku yi shine ku samu concealer 'yar kaɗan, 'yar kaɗan, ku sa ta a nan. Abin da yasa ba zan sa powder ba, powder kaɗai ba za ta rufe min na ƙasan ya min yanda nake so ba. Kuma kun san under eye area ana so ya haske. So shi yasa in kun lura, concealer da nake sawa 'yar kaɗan ce, gata 'yar kaɗan, don ƙara shaping ɗin shi ainihin wato under eye wannan ɗin, under eye area ɗin, na ƙara shaping kai lower lash line ɗin wanda nake so in sa ma smudged eyeshadow. Samu blending brush ɗinku. Wannan Bobbi Brown ne kuma contour brush ne, ya ma fara gogiya saboda ya kwana biyu. In ka samu irin wannan brush ɗin, shi zai taya ku blending. Ba za ku sa beauty blender ba, saboda kuna saka beauty blender kun ɓata komai da komai. Shi ma brush ɗin ya zama na ba dry yake ba, akwai 'yar kaɗan a jikin shi, yanda za ku ta taya ku blending ba tare da wani ya gane cewa kun yi mistake ba. Gashi. Ƙara sai ku je ku yi blending out na nan ɗin, saboda kai ya tona muku asiri cewa kun yi patch patch. Yau sai ku samu small flat brush ɗinku. Mai small flat brush ɗinku mai wannan stiffness ɗin, sai ku ɗauko powder sai ku saka. Kun ga amfanin samun brushes masu yawa kenan, wanda za su yi muku abubuwa da yawa. So yanzu kun riga kun saka powder, sai ku ɗauko mai haske ta ciki wacce ake baking da ita ko highlight, ku ɗan saka 'yar kaɗan a ƙasan ido. Idan kuka sa, ba za ku bar shi ya daɗe ba. Ku samu powder brush ɗinku ku yi sweeping. So idan kuka yi sweeping, gashi kun yi sweeping, sai ku ɗan ƙara. Idan kun yi a nan, ɗan ƙara tusa shi kaɗan, ku bi layin, ku tusa shi kaɗan. Gashi kamar ba a yi ba. Abu na gaba shine heavy contouring. So idan kika zo kika yi irin wannan contouring ɗin, kika zo kika rage intensity in contour ɗinki a jikin brush ɗinki, kika yi blending, gashi kun san hannun ake yi, kika yi blending, kika zo kika rasa zaki. Idan kika yi irin wannan contouring ɗin kuma kina so ki rage shi, tunda dai kun san a nan ake son ya zama contour ɗinki ya zama, gashi hannun ya sauko, duk ba a son shi a nan, sai ki saka powder ki, ki rarrage shi, ki saita shi.
Kun ga amfanin saka powder 'yar kaɗan kenan, saboda da an sa da yawa, idan aka zo aka yi wannan kuma sai yayi caking, sai kuga powder ta yi wannan caɓa-caɓa. Amma idan kika sa 'yar kaɗan, ragowar na jikin beauty blender ki bayan kin gama setting, sai kuma 'yar kaɗan a fuskar ki bayan kin gama abin da zaki yi, sai ki zo ki gashi nan za ku ga ya gogu. Sai ku saka wannan. Na fi advising gaskiya a yi da wannan. In ya so in kika yi da shi, sai ki blending out, ba wanda zai san ma kin yi mistake. Ɗauko wannan baking powder ta cikin palette da kuma face powder, sai ku sake sharpening ɗin shi. Idan kuka sake sharpening, sai ku bar shi ya yi baking, ya ɗan daɗe. In ya daɗe shine zai goge duk wani illusion na powder cewa tana gurin, wato duk wani alama da zai nuna cewa powder na gurin. Sannan ko kin zuba ruwa, ni makeup ɗina ko na zuba ruwa ba abin da yake yi. Bari kuma in zuba ku gani. Kun gani, babu abin da yake yi. Shine amfanin siyan kayan makeup masu tsada. Bari ku gani. Gashi za ku ga ruwan ma barin jikin wannan ɗin yake, ruwan ma baya zama, sauka yake yi. Mistake na gaba shine idan kuka zan yi na baki. Kun san idan kuka shafa lipstick wanda yake paint, wato mai fenti kenan, ba wai lipstick ba. Akwai bambanci tsakanin lipstick da lip stain. Wannan shine lipstick, wannan shine lip stain. Ga Classic Makeup USA suke. Wannan shade ɗinsa sunan shi Isabella, shi kuma wannan sunan shi Hot Flame. Tsakanin lipstick da lip stain, idan lip stain ne, kun san ya fi wahalar fita akan lipstick. So idan lip stain ne kika zo kina shafa, wannan abin da ake shafa da shi shine duo foot. Idan ba da lip brush zaki shafa ba, kuma kin ebo shi da yawa, kika zo garin zanawa kika shafa a nan, misali ya hawo har zuwa nan. Gashi kin gama zanawa, ki tabbatar an kin haɗe shi. Gashi duk ya zazzago ya ɓaɓɓata nan. Da ya ɗan ɗauko bushewa, sai ki samo face wipes ɗinki mai danshi, sai ki goge shi gaba ɗaya, gaba ɗaya, ga ɗaya. Ki goge shi. A videos ina masu zuwa zan gaya muku yadda ake goge makeup, wato alternatives to makeup, alternative to makeup wipes kenan, abubuwan da za ku iya sawa ku goge fuskokinku da shi bayan kun gama kwalliya. Insha Allahu zan nuna. So za ku iya using wannan haƙin a nan idan na gama bidiyo ɗin a gaba kuka gani kuka yi wannan mistake ɗin, amma kafin ku yi za ku iya using ɗin face wipes ku goge duk wani wannan. Gashi, ka goge shi, ka cire shi daga gurin. Kun ga yin lip sculpting ya kama ku a nan kenan. Idan ku baƙi ne ba ku san me lip sculpting ba, akwai bidiyo ɗin a ƙasa, za ku iya dubawa, za ku ga yadda na yi lip sculpting. So yanzu kin goge, abinda zaki next shine ko concealer ki, ki shafa ta a gurin. Kin ga aikin goge har da powder da kika sa a gurin. Kar ki kai concealer har iya ƙarshen inda kika goge, just farkon ki shi. Gashi. Ki ɗauko beauty blender ki, sai ki shafa 'yar kaɗan, ki dabbing, sai ki zo sai ki gyara. Gashi. Kun ga amfanin saka komai ɗan kaɗan kenan. In kika yi mistake, ko ya kika yi mistake, za ki zo ki gyara shi. Gashi. Nan. Gashi nan. Gashi. Ku Wannan karan ba da powder brush ba, da beauty blender ki wacce kita take da ɗan danshi, ki gyara. Gashi ka ciccike nan. Da na ga ya mun duhu bayan da nake so ba, sai na ɗauko Kiss Beauty Cream Concealer ɗita na dangwalo a cikinta. Gashi zan saka a nan ƙarshe. Mu je ga wanda ake yi idan mascara ta ɓata miki bottom lash ko kuma kin saka ya ɓata miki transition ɗinki. Abinda zaki idan ba kya son mascara ta ɓata miki bottom lash, zaki saka paper ne a ƙasan idonki ko ƙasan client ɗinki, ki tabbatar gashin yana taɓa kan paper, sannan sai ki saka ki jajja gashi nan. Idan kina cikin yi kina shafa na sama, kawai mistakenly kika je kika shafa shi haka, idan kin ɓata ko a sama ko a ƙasa, ki samu spoolie ɗinki mai kyau, clean spoolie. Idan ta bushe mascarar, kun ga wannan bata bushe ba, kun ga bata bushe ba, don haka sai mun jira ta ta bushe. Don haka idan ta bushe gaba ɗaya, sai ku saka spoolie ɗinku, busasshen spoolie ɗinku, sai ku goge. Naki ya kai nawa yawa, sai kin saka concealer. Idan kuma bai kai nawa yawa ba, kawai gashin idon ne ya taba ya ɗan yi ɗan wannan ɗisa ɗisan, in kika sa kika scraping da spoolie, kika ɗan sa yar powder, kika ɗan da small flat brush ɗinki, shikenan. Gashi sai ki saka concealer. Hikimar saka concealer ɗan kaɗan shi za ta rage miki duhun wannan maskarar, saboda idan kika kankare kika bi shi da transition, in dai ya kai nawa yawa, to transition ɗinki zai ƙara duhu ne kuma zai yi miki harsh da yawa. Amma idan kika sa concealer ki kika rage, in kuma bai kai nawa yawa ba, kawai wannan ɗan ɗisa ɗisan ne, ba sai kin saka concealer ba. Kawai idan kika sa spoolie in kika kankare ya wadata ki, ragowan powder da yake jiki ba tare da kin dangwalo ba sai ki saka. To yanzu ne muka zo ƙarshen wannan bidiyo inda na nuna muku yanda za ku gyara matsalolin da kuke samu wurin yin kwalliya, wato makeup mistakes kenan, da yanda za ku gyara su, makeup mistakes and how to fix them a turanci. Mu haɗa a bidiyo na gaba inda zan nuna muku yanda ake yin lip scrub na wato wanda ake shafawa a baki, musamman yanzu lokacin sanyi za ku ga bakin mutane yana fashewa, yana tsagewa, wasu har jini yake yi. To zan gaya muku abubuwan da za ku dinga amfani da shi insha Allahu a bidiyo na gaba, ko kun yi kwalliya ko ba ku yi kwalliya ba, dan ba lallai a bidiyo na gaba ba a ganni da kwalliya. So zan nuna muku yadda za ku gyara bakinku ba tare da ya faffashe ko ya tsatsage da sanyi ba, sannan kuma yadda za ku sa lips ɗinku ya koma pink naturally ba tare da kin saka jan baki ba ko wani lip balm ko wani abu, amma za ki yi abin da zai sa lips ɗinki ya dinga zama pink sannan kuma ya zauna ba tare da ya tsatsage ba lokacin sanyi. Mu haɗu a bidiyo na gaba inda zan nuna muku wannan hikima.